Yanzu za mu mai da abin magana zuwa wajen Malam Mas'ud Mas'ud, amma ina ƙara jaddadawa, Malam Abdul Jabbar, kai ne a jawabinka kake gaggauraye mas'alolin nan. In an yi ana magana akan mas'ala kaza, sai ka tsalle ka koma ka kawo wata mas'alar. Amma yadda aka tsaro wannan zama, an tsaro shi ne akan daki-daki ɗin da kake nanatawa cewa haka ka so. To amma in ka tashi kana jawabi kuma sai ka shishigo da mas'aloli daban-daban. Mun fi so a tsaya akan doron abin da aka yi magana a kai. Kuma ina muku wasiya, kuma ku tsaya akan doron abin da kuka gabatar, babu tsallake tsalle-tsalle zuwa can da can da sauransu.
To kamar yadda aka ji, abu na ɗaya dai, malamin bai samu dama bayar da amsa ko ɗaya ba cikin tambayoyin da na gabatar gare shi. Menene amsar? Shine fitowa kamar yadda ya ce ban san kalmar ba ma guje ba, kila inda zai tambaye ni to ba komai, ko da ban sani ba, tunda malam ya sani hakan ya isar. Amma dai a cikin sanin da malam ya yi wa kalmar, da a ce ya buɗo littafi ya ce ga kalmar sunanta kaza, ma'anarta da Hausa ba ma guje, to ba shakka da na tabbatar da ilimin malam sanin da yawa kalmar. Abu na biyu, kalmar arne, wala Allah ita ma ban san me take nufi, yaya sunanta da Larabci ba. To zan buƙaci malamin ya buɗe littafi ya ce ga kalmar inda aka ce da annabi kaza, wannan kalmar ma'anarta da Hausa arne. Malam ya yi maganar bunsuru, kila ban san sunansa da Hausa ba. To da buƙatar malamin ya buɗe littafi da shafi da juz'i ya ce ga gurin, ga raƙamin, ga kuma lafazin da aka faɗa akan annabi, ma'anar lafazin nan da Hausa bunsuru. Dukkanin waɗannan tambayoyin malam bai samu bayar da amsar su ba, kamar yadda masu saurare za su yi alƙalanci akan haka. Malamin ya yi bayanai akan hadisai da dama kamar yadda aka ji, waɗanda ni ba ni da hurumi da su dukkaninsu. Dukansu hadisan da ya magana ba gaskiya ba ne, dukansu. Muna da amsoshinsu, ina da amsoshinsu a yanzu, amma ba a su aka zama da mu a wannan guri dan mu tattauna ba, don haka ba za mu shiga wani guri wanda ba wannan ba. Hakanan malamin ya yi magana cewa ƙarancin lokaci wajen ya zo da littattafai 500. Ba shakka mu ma muna da waɗanda sun haura 500 ɗin, kuma mun karanta kuma mun riƙe, kuma ba mu ga abin da muka ce babin nan ba mu gani ba a ciki. To don haka wala Allah ya zamo za su iya fitowa a cikin littattafan malam, duba da yawan littattafan da ya zo da su ɗin. Hakanan malam ya yi magana akan ɗalibta, wannan wanda maudu'i ne shi ma mai nisan gaske da abin da muke tattaunawa, wanda bai kamata a ji wannan a wannan guri ba, cewa inda ɗalibai na ne yanzu ban fito a barin su ba. To da buƙatar malam ya ayyana suwaye waɗannan ɗaliban. Watakila idan ya ayyana a jima cewa akasin yadda ya faɗa ne gaskiya. Malam ya yi maganar datse murya, datse muryarsa aka yi. Sauran wato ɗalibansa da ake aibatawa su ya yi dogayen bayanai waɗanda waɗannan bayanai yake nufin sun gamsar da su. Don haka amma idan da gundarin kalmar ya fito ya faɗa ya ce za su rufe shi da duka, ba shakka. Amma jin waɗancan bayanan shi ya ganar da su kenan abin nan da yake faɗa ba haka yake nufi ba. To a iya sani na da malam shekaru da yawa, kusan shi ne wanda ya samar da wannan al'adar a wannan gari namu. Datso maganar mutum ya kunna. Mutum zai yi karatu na awa ɗaya, amma malam zai datso rabin minti ko minti ɗaya ko minti 2 ya kunna. Dukkanin waɗancan abubuwan da aka yi na baya sunansu zalunci, kamar yadda yanzu malam yake da'awar an yi masa kishiyar adalci. Idan haka ne to amsar wancan shine amsar wannan. A don haka ina maimaita tambayoyina. Kalmar bama guji ina ta zo? Kalmar arne kan ma'aiki ina ta zo? Kalmar bunsuru ina ta zo? Malam ya yi ƙoƙarin ɗan tabukawa ta yadda ya buɗe Sahih Bukhari rakami na 4000, ma'ana hadisi na 4793, ya kawo bayanan da yake a cikin hadisan. To dunkulallen abin da malam gabar da ya riƙe yake cewa ita ce wadda yake tuhuma da maganar maguzanci, maganar cewa fama adri, ban sani ba, akhbartuhu aw ukhbara anna alqawma kharaju faraja hatta idza wada'a rijlahu fi uskufatil babi dakhilatan wa ukhra kharijatan. Yake cewa na shiga har sai da ya zamo ɗayan kafata tana cikin ɗakin, ɗayan kafata tana wajen ɗakin. Arkhas sitra, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake sitra, ma'ana ya sake labule, ya sauke labule.
Baini wa bainahu, tsakani na da tsakaninsa. Kenan yana siffanta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama na ciki, shi kuma yana waje. Wa unzilat ayatul hijabi, sai aka saukar da ayatul hijabi. Wannan shine gayar abin da yake cikin gabar da malam yake karantowa har a nan gurin din yana yin fassarar da ba haka aka rubuta a gurin ba. To wala Allah ko a cikin ƙarancin sani na ne ban sani ba, amma da buƙatar malam ya karanta ya fassara, kuma duk kamus ɗin larabci da malam zai faɗa na duniya ya faɗe shi, ya buɗe cikin kamus ɗin ya nemo min wannan kalmar. Insha Allah na tabbatar wannan abin zai gaji da shi.
Yanzu za mu ba Malam Abdul Jabbar minti 5 ɗin da dama yadda aka tsara kenan.
To ai abin da na faɗa daban, nassin da ya ja daban. Ni nassin da na ja fara ja a yake, ka duba Bukharin ka gani. Wa dakhala baita wa arkha sitira wa inni lafil hujrati, shi na kawo ni. Nassin da na kawo daban, wanda ya kawo daban. Lafil hujrati, sannan na kuma yi magana muhimmiya da matsayinsa na malami ya kamata ya tauna ta, cewa ƙirƙirarren isnadi ne, tatsuniya ne isnadin. Ibrahim ɗan Ɗahman bai taɓa ruwaita auren na Zainab ba ma a iya binciken da na gaba ɗaya, illa a wannan gun Bukhari kaɗai a duniya ya ruwaita. Kuma ga ta na faɗa, ga bin Hajar ɗin da ake cewa malamai me suka ce, baki uku ya na zo da su, kowanne ba zai haɗu da ɗan uwansa ba. Labari aka ban, na gan shi yana ciki, babu shi a ciki, ga littafin. Kuma a ƙarshe ga abin da aka faɗa wa aiki. Mugunyan maganar da na ce kamar tashbihi nake, saboda kowa san ɗabi'a nan ba ta musulmi ba ce, balle ma'aiki, balle shugaban annaba sallallahu alaihi wasallam. Na ce ko zagi aka yi kazami akan ce kamar ba maguji, misali ne, balle wannan gurin gunduman magana arhas sitira wa inni lafil hujra. Kuma na ce babu shi a duk wani littafi sai Bukhari. Ya kamata ita ma inda akwai a gayan wanne ne bayansa, kuma da ta'aliki ya ka bai faɗi gun waye ji ba, bai faɗa ba. Malamin da ya fi kowa sanin Buhari gashi baki uku ya. Malamin da yake mu'asirinsa abokinsa ya ce ƙarya yake gasu. Ya kamata ya tauna wannan.
Malam Mas'ud bai cike ba, amma ai Malam Mas'ud minti 5.
To, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. A cikin jawaban malam ya ce na canza masa, to amma daɗin da na ji ya kawo wanda shi haka yake nufi. To idan har da gaske na canza, ina bai malam haƙuri bisa ma'ana wanda ya faɗa ba shi na abin nan ba. To a cikin wanda malam ya faɗa ɗin, ina so ya buɗe ya ja layi ya hasko min daga nan masu ɗauka su haska cewar ga kalmar ba ma guje ya fassara ta, cewar ba ma guje ake nufi. Ban samu wannan amsar ba har zuwa yanzu. Ya buɗe a wanda in wanda na faɗa ba shi yake nufi ba, ya buɗe nasan da yake nufi, ya kalma arne ya nuno inda wani ya jingina wa annabi ita a cikin malaman musulunci a Sahihul Bukhari ko kuma cikin musulmai, sawa'un sahabbai ne ko kuma abin da yake ƙasa da su. Kalmar bunsuru ina ne wani ya jingina wa annabi sallallahu alaihi wasallama in ba kai ba? Allah ya gafarta malam. Daga kan sahabban har zuwa yanzu, a cikin in na kuskure ban faɗo hadisin da shi kake nufi ba, to a wanda kai bayanin wanda shi kake nufi ina buƙatar in gani da idona a cikin littafinka. Sannan ina buƙatar a cikin ganin kuma dan al'umma a haska su ma su gani, ƙila idan suka gani ya zamo na kuɓuta daga yi wa malam ƙarya in bai nuna ba. In kuma malam ya nuna wani gaskiya ta tabbata, mu mara masa baya kan wannan gaskiyar tasa. A dan haka abin da nake maimaitawa ba wani abu ba ne, waɗannan abubuwan da na faɗa su nake neman amsarsu. Su malam ya faɗa aka kunna muryarsa, su aka kai wa gwamnati, ba sa cikin wanda ba a kai wa gwamnati ba, suna ciki. Sannan kuma an kunna muryar malam ya ji, shi ma malam da ya ji bai Musa ba har yanzu cewa ya faɗe su. To kamar yadda ya lafasta su nake son ganin su a littafin da ya faɗa. Idan babu, malam shi ya kirkira. In kuma akwai, ya nuna wanda suke halarta gurin, sannan kuma a haska a gani. Wannan shine abu da nake buƙata. Wassalamu alaikum.
Wannan shine ƙarshen wannan gaba, kuma mutane dai alƙalai ne.
Insha Allah za mu je gaba ta gaba. Ta biyar, wane ne zai tambaya? To.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Sunana Abubakar Sani Madatai. Wato a can baya yan uwana sun yi jawabai kuma sun fito da matsaloli akalla kowannen su wajen guda huɗu zuwa biyar, amma zuwa yau ba mu ji shi Malam Abdul Jabbar ya faɗi amsa guda ɗaya ba daga wayannan lafuza munana. To a yanzu ga wata wadda ita ma babba ce, wadda girmanta ya kai matuƙa ƙwarai da gaske, wadda shi Malam Abdul Jabbar ya ambaci ko ya jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani lafazi mummuna wanda an ji shi ɗazu, amma dai saboda tabbatarwa ya kamata a danna lafazin shan giya da ya jingina wa manzon Allah. Ba ma shan giya wacce ɗan giya, wannan lafazi kabarat kalmatin takhruju min afwahi.
Da wasa da shi ba zai yiwu ba. Ku tafi darasi na huɗu. Fihi jaran niqashu haula ta'ridihim lin nabi sallallahu alaihi wa sallam bi shurbil khamr. Nan muka tauna maganar su ta jirwaye cewa annabi dan giya ne. Aurensa da Nana Ummu Khadija, Nana Khadijatul Kubra, a bige aka daura da shi da ita da duk mahalarta daurin aure. Wal kullu samir. Izuwa ma'ayatu na maganar shan giyar annabi da suka zo a littattafai da yawa, ciki har da Muslim. Nan nukuda ce ta ilimi, matsa ilimi a ruwayoyi suke. Don haka a nan rainin hankali. Ya ce aure a to da haka aka yi auren na Khadija. Ita a matsayin mai dafa giya mayaudariya, ubanta a matsayin mashayi, shi kuma annabi a tsakanin mashayi da mayaudariya je. To hasali ma dai ai an kira su ne dan ɗaurin auren nan ba za a yi ba wa annabi ba ko babu wakilan annabi ba ko. To shine na farin min Quraysh da aka koyi, manyan Quraysh da aka kira. Ɗaya ɓangaren ake magana na farin din annabi da su Abu Talib da su sauran iyayen maki aka ba su suka ci suka sha suka bugu. Don haka su a buge, ita amarya a buge, uban amarya a buge, aka ɗaura auren annabi na farko. Sun ce rijalu rijalu sahihi, a buge aka ɗaura annabi aurensa na fari. La shi la wakilansa la amarya la waliyin amarya, a buge kowa yake. Aka ɗaura auren na Khadija. Dan me auren da aka ɗaura shi a buge? Kun ga ba magana fitar tsarkan nasaba, to magana ta dawo aikin kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A babu shakka na san duk yan uwa suna sanada cewar lokacin da aka yi auren na Khadija, Allah ya kare da gare ta, wato annabta ma bata zo ba tukunna. Dan mu gane sai annabta ta zo sannan za a yi magana hukuncin kaza haram kaza halal. To amma wannan an ɗauko shi ne da niyyar a yi cin zarafi ga manzon Allah. Shi yasa aka ɗauko aka ce wato auren ga abin da ya faru a ciki saboda za a fitar da nasaba mummuna. Saboda haka a nan wajen muna tuhumar shi Malam Abdul Jabbar da cewa ya fito inda a cikin wayannan hadisai da aka bai faɗa da kansa, ya fito inda aka ce annabi dan giya ne, ko kuma ya kawo inda wannan magana, tunda akwai inda yake magana cewa Muslim ya rawaito har da ba da lamba, to sai ya kawo gurin. Sannan ya da awar fitowar zuriyar manzon Allah daga tsatso wanda suke maras kyau, wannan wai shine abin da malamai suke so a yi. Sannan kuma ya faɗi magana zuwa ɗaurin auren na Khadija, ya ce da annabi a gurin. To kaga yana da kyau a wannan hadisi, duk da ba mu zo magana kan tabbatuwar hadisin ba, amma ya fito mana da inda wannan magana take a cikin wannan hadisi. Assalamu alaikum.
Yanzu za mu ba da abin magana ga Malam Abdul Jabbar, zai yi minti 10 don ba da amsa akan waɗannan tambayoyi.
Abu ne mai sauƙi, taƙiƙi ne na ko ji ko na ma'ana bai ba. Aka ce fihi ta'aridun, taƙila duk wanda ya san Arabiya san ta'arid, ana kiransa jirwaye da kamar wanka. Shine kuma duk a sauran na ta suna jirwaye da kaza, ban ce sun ce ƙarara kaza ba. Kuma an kalli abin Za a ga ya bayu ga wannan. Na ɗaya kenan. Na biyu, shi yake ganin watakila mummunan abu ne na faɗa don ɓata auren ma'aiki. An samu babban malami a ƙasar nan, kowa ya ji shi ya ce sai mai an sha ɗin. Ya kamata mu zauna tare da shi a nan. Ni korewa ne, kowa ya ji babban malami a malaman garin nan da ya ce an sha ɗin sai me, amma ban gan shi an kira ba. Ni korewa nake. Ya ce to me dan an sha? Ruwa ce a lokacin, ba komai dan an sha, muna da kasa. Kamar da ban ga malamin da ya ce annabi na sumbanta gaban yara, sanda ni korewa nake. Ya ce su ma suna yi, ya kamata in gan shi a nan. Ni korewa nake, shi tabbatarwa yi. Saka ni a gani na su dinga taƙiƙin su ji me aka ce. Akwai bambanci tsakanin ta'arid da tahqiq, jirwaye da kamar wanka. To baka ce an ce ba, balle mutum ya ce nuna mun, ca kai an yi jirwaye. Kuma ina maimaitawa, a girmama musulunci, a girmama aikin Allah, a girmama maudu'an nan, a sake sa raneku ko waɗannan ko wasu, a sake dattauna su sosai domin me? Dan al'umma ake. Kuma a yi wa Allah, duk zaman da za a yi na gaba a bar shi live, kar mu yi rikodin, mu bar jama'a suke ji suke ganin me ke faruwa, saboda ba annabi ba namu ba ne iya nan, na duk musulmi ne. Ina roƙon alƙawarin farko, duk zaman da za a kuma shiryawa a koma kansa a sa live, inda hali yadda suka zo da tsare-tsaren su sun san me za a yi. Gashi duk mun gani alamu ya nuna suna ta daddannawa, ni ma in sani. Shine cikakken adalci, an yi balansin, sun san me za a tauna, ni ma na san me za a tauna a gayan lokaci, don in san yadda zan taƙaice jawabi na in ba da shi a iya lokacin da aka ban. Amma rashin yi min wannan ya sa ban wannan shiri ba. Kuma duk da haka dai alhamdulillah, ga masu hankali maganganun da na kawo da suka fi waɗanda duk suka kawo muni ba su Musa su ba. Daga ciki ma'aiki ya yi wannan tsiraici. Ibn Hajar gashi, maimakon ya goge maganar sai ya ƙara mata muni. Wannan shi ya sa ni tsanarsu. Ya kamata a ce wani a ciki ya ce ina take nuna. Ga yadda ya ce, rawar Ɗabarani fi Sagir wal Kabir, kuma ga Sagir da Kabir ɗin ciro su, za a ga ba haka lafazin yake ba. Min ɗariƙi Ummi Asimin imra'ati Utba ibn Farqad, shi ma babu shi, bogi ne, an ƙirƙire shi dan a ɓata annabi ne. Faqala akhazani shara ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, warin kashi ya same ni a zamanin annabi. Fa amarani, ya umarni ni, fa tajarratu, na zigidir. Fa wada yadahu ala badani wa zahri, ya dora hannunsa akan ciki na daga dan bayana. Ya taƙaice kalmar waje ala yamsahu ni, ya dinga shafa ni. To a ainihin lafazin da ya amfani da shi na Sagir ne, amma ga Sagir din za a ga ya cire dora riga akan, ya ce fa shakautu ilaihi zalika fa amarani an atajarrada fa tajarratu waqa'tu bayna yadayhi wa alqaitu thawbi ala farji. Haka lafazin yake, amma Ibn Hajar ya cire alqaitu thawbi ala farji dan ya dada bata ƙara abun muni. Irin wannan suna tara da yawa, na ce mu tashi tsaye. Shi riwayar tana cewa ya ɗora riga akan gabana. Ibn Hajar sai ya cire wannan, ya ce ya sani ne tsirara, ya cire magana ɗora riga akan gaba, ya cire ta. Gashi kuma a Sagir ɗin da Kabir ɗin duk gasu, wanda in za a duba don a tabbata ba ɓata su nake ba, ba faɗa nake da malamai ba, kare ma'aikin Allah nake. Za a ga inda ya ce ya ciro, gashi dai Dabarani fi Sagir wal Kabir gasu, za a ga ba wannan duk sun faɗi cewa ɗaya ya ce akwai mafi muni, cewa annabi ne kare mai gaban da hannu. Akwai ta nan, ya kare gabana da hannunsa, ya dinga shafa ni da hannunsa. Na ga duk tafi waɗancan muni wannan, wanda kuma suna nan rututu ga su, kuma duk sun inganta su. Kuma wannan Utbatu bin Farqad ma ba a yi shi ba gaba ɗaya, ba a yi shi ba. Sun ƙirƙiri cewa ya halarci yaƙin Azerbaijan, amma na yi taƙiƙi, in mun zauna da su zan tabbatar ko Azerbaijan ɗin bai je ba, kuma ba a ma yi shi ba. An ƙirƙire shi ne don a ɓata ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ga Ibn Hajar abin da ya ga littafan kuma da ya ciro, babu wannan abin, shi ya ƙara wa abin muni. Kuma na kawo misalai da yawa irin wannan, kamar nasabta annabi ɗan Dauda Haitu, Akan tabbatar da dabdala haitun nan gata tarjamar haitu, sai da ya ƙirƙiri littafi da babu, ya ƙirƙiri isnadi da babu, ya ƙaga wa jikan ma'aikin Allah Ali Zainal Abidina cewa shi ya faɗa. Kuma inda malamin da yake da sha'awar mu tauna ta gata, dan dai ya tabbatar 'yan daudu na shiga gidan ma'aiki su hau kan gadansa. Tun ana cewa riwaya gun matansa suke zuwa, har Ibn Hibban ya rawaito gun annabin kansa suke zuwa. Kuma suna nan, su ne na zo da su dan me musan matsalar take gabanmu, mu tashi mu ceci addininmu. Goma ne? Ana ce nake mai biyar ɗin. To, tsaka wannan gashi a ciki za a gani. Sannan abin da ya shafi wannan magana da ya yi ta da su kawo ta Buhari kan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya shiga wannan ɗaki, ya jona isnadi na bogi, wanda dalilin irin wannan jone-jonen bogin da na ɗauko misalai hadisai 11 na bogi na Ibrahim ɗin Ɗahman da dukkan su ɓata ma'aiki ne, saboda malaman hadisi ne su tauna su. Akan wannan algaya ta zo da wani zance da sun san irin wannan bogin a cikin littafin, suka ƙirƙiri cewa irin wannan jona da Buhari yake ɓoye rawi yana yi ne saboda ya ƙasiduna bi haza sani a kaɗa'in rawi ala ta'rifi bi halin ruwati bi haisu la tadlis alaihim ala ayyi wajhin kan. Yayi larabcin bogi shi ma, wanda na san da nan wanda zai kare ne mun bayanin me ma'anar wannan. Irin wannan isnadai na bogi a Buhari masu yawa, ya ce Buhari bai jajjona su dan wani dalili ba illa dan sai wannan larabci, wanda irin waɗannan hadisai suna nan ƙazamai ne rututu, ma'aikin Allah aka taɓa ba su da adadi. Sai ai wani irin joni, sai ai ta'aliki. Da ƙarshe masu takhariji da shari wasu faɗi gaskiya, wasu su yi ƙwange su ma su kuta ƙarya. Wanda na zo da lokaci akan fitar da wannan in jajjawo a gabansu don kar su ce a gaban ɗalibai na kawai nake. A matsayinsu na malaman hadisi, isnadi kaza da aka taɓa annabi na bogi ne, ga su na jero lambobinsu tare da akwai da an ban lokaci isasshe zan bayanin ta yadda na tabbata na bogi ne isnadin kansa. Sannan abin da aka nasabta annabin ƙarya ne, annabi alaihi salatu wassalamu bai aikata ba. Wannan shine abin da yasa nake ta roƙon a taimaka a ɗauki ɗaiɗai, a taimaka a ɗauki ɗaiɗai, a taimaka a ba da kowace matsala kuma a sa live. Wannan shine roƙon da nake.
Malam Abdul Jabbar, ina jaddada cewa matsalolin nan ɗaiɗai ake ɗan ɗaukar su. Kai ne in ka tashi ba da amsa kake gaurayawa. Ina jaddada wannan, ina jaddada wannan. A'a, za a dawo kanka, kana da minti 5. Amma dai ni ina jaddadawa cewa matsalolin nan ɗaya bayan ɗaya ake ɗaukar su. Har lokacin da kake bayani na so in ce ni ko anya malam ina sauraron tambayoyi nan da kyau in ana gabatar da su, saboda in an gabatar da tambaya in an tashi sai a ji kana wata magana daban. To amma dai ga shi malam Maɗatai zai minti 10.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ba shakka Malam Jabbar, wannan tambayoyi da aka rattaba maka su baka ba da amsa su ba har yau. Faɗin ka cewa ta'aridi ne, ma'ana jirwaye da kamar wanka ne, to ya kamata ka buɗe littafi ka karanta mana jirwaye da kamar wankan, sannan mu gane cewar eh lallai wa'annan malamai na hadisi sun gaya wa manzon Allah wannan bakan magana. In ku ya tabbata babu a cikin littafin hadisi, ba ka samu wani magabaci a musulunci tun daga farkon musulunci zuwa yau da ya faɗi wannan magana ba, to ya tabbata wannan magana taka ce. Wannan abu na farko kenan, domin wannan lafazi ya yi muni. Kamar yadda muka sani, wannan gari namu, garin Kano, gari ne na masoya manzon Allah babu shakka, kuma a garin da ake karanta littafin Ashfa, wanda duk lokacin da aka ce a azumi ya zo za mu ji guri-guri ana karanta littafin Ashfa saboda faɗar girman manzon Allah. Kar ka yadda ka faɗi hatta kalmar zagi. Mu abin da muka sani ba a faɗa a jingina ta zuwa ga annabi, sai da iyayenmu sai sakin baki ko sakin harshe ga manzon Allah. Amma a iya ɗauko lafazin ɗan giya a ce wai za a jingina ta ga annabi Muhammad, sannan a ce wai a cikin littafi ya zo. To.
To wannan fa kaɗan kenan daga mugayen maganganun da duk aka tambaye ka baka ba da amsa su ba har yanzu. Sannan idan mun kalli abin da malamai suka faɗa, Alƙali Iyad a cikin Ashfa ya faɗi cewa idan mutum ya ce ɗan maɓalli na manzon Allah ya yi datti, in dai ya nufi aibata manzon Allah da shi, to hukuncinsa kisa ne, ba wata magana. To wayannan gurare daban-daban da alƙali ya yi wannan magana, wanda littafinsa cike yake da bayani akan haƙoƙin manzon Allah, wanda duk wanda gan shi a wannan guri, wannan hamasarsa da manzon Allah ce ta kashi wannan gurin. Saboda me? Saboda wannan abin a yaƙi, in abin zai yiwu, ni a shawara ta Malam Abdul Jabbar, babu wanda baya kuskure. Waɗannan lafuza da ka kasa tabbatar da ko ɗaya a cikinsu, ka fito ka ce ka yi kuskure akan abin da ka yi. Wannan kuma ya rage tsakaninka da gwamnati, ka ci gaba da tuba zuwa ga Ubangiji. Amma ni wannan shine shawara ta. Amma wayannan lafuzza hukuncin su tuni malamai sun faɗi shi a cikin malaman musulunci. Alƙali Iyad yana faɗa a cikin juz'i na 2 a babi na 6, yana faɗar hukuncin masu haƙaito zance na wani wanda a cikin wannan zancen akwai taɓa mutuncin manzon Allah. Alƙali ya ce idan aka tuhumci mai faɗa wa manzon Allah magana da cewa wannan magana ƙirƙiro ta yayi, ba wai maganarsa ba ce, a'a, ba maganar wanda yake cewa ya hakaito da gurinsa ba ne ba, to wannan jingina ta zuwa ga wani ba za ta yi masa amfani ba. Za a lazumta masa wannan faɗi cewa shi ya faɗa, kamar yadda gashi abin da ke faruwa kenan yanzu. Duk wayannan lafuza munana baka iya fito da su ba. Sannan ina sake tuna masa ko ya manta hadisin ɗaurin auren Nana Khadija, Allah ya ƙara yadda gare ta, wanda ya ce an ɗaura wannan aure a buge baki ɗaya, ita a buge, babanta a buge, sannan kuma annabi ma ya ce har da manzon Allah a ciki. To muna son a cikin littafin yanzu ya buɗe ya nuna mana ga inda hadisin ya zo, ga inda aka ce manzon Allah ya zo gurin, ga inda aka ce ba aka ce baban manzon Allah ya zo gurin, sannan mai magana kuma kan abin da ya shafi shi wannan hadisi. Domin shi wannan hadisi na ga ko taɓa shi bai ba har yanzu. Hatta na farkon hadisai ne guda biyu duka wanda ya ta'aridi ce wannan shan giya ne, to yana mana da buƙatar ya fito da hadisan, ya ce ga inda magana ta zo, ga inda malamai suka jingina cewa wannan magana ta tabbata an jingina wa manzon Allah ita. Assalamu alaikum warahmatullah.